Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Abin da ka shuka kashi na 8. Haka ƙadangaren nan ya rinƙa fusgar gashin kan Inna Habi yana kai mata cizo ta ko'ina. Jin azaba ta yi mata yawa ya sa ta faɗi ƙasa tana birgima. Haka ƙadangaren nan ya sulala ta wuyan Habi ya shige cikin rigarta. Cizo ya ƙushi da waɗannan zarazaran farata nashi ya rinƙa aika mata. Tamkar ana yanka ta da wuƙaƙe haka ta rinƙa ji a jikinta duk sa'in da ya sa farata ya karce ta. Salma na gefe tana dariya tana tsalle-tsalle abinta. Tun tana ihu iyakar ƙarfinta da azaba ta yawa tuni muryarta ta shaƙe. Sai dai ya karce jikinta tas tamkar ta yi wani ƙaramin haɗari. Ganin ta suma ya sa saukowa daga jikinta ya nufi wurin Salma yana dariya. Ɗaukar shi ta yi tare da nufar ɗakinta. Jin shiru tun ɗazu sun bar jiyo ihunta ya sa su Subi leƙawa ta kafar ƙyaure. Ganin bata hango kowa ba ya sa ta buɗe ƙofa a hankali. Kwance miƙe suka iske Inna Habi tumbi ya kalli sama. Wurinta suka iso a tsorace, warin da ya bugi hancinsu ne ya sa suka toshe hanci da sauri. Ashe zawon wahala ta kwarara. Ruwa suka shafa mata a fuska. Wayyo, wallahi na tuba, ka yi min rai mai girma ƙadangare. Daga yau ko kallon inda take ba zan ƙara yi ba. Ganin su Subi kanta ya sa ta bin su da mugun kallo rai a matuƙar ɓace. Tsakanina da ku sai dai in ce Allah ya isa. Kuna sane kuka bar ni na daki waccan ɗiyar, yanzu ku dubi yadda jikina ya koma. Tsabar baƙin hali, kun ga ƙadangare ya yo kaina shine kuka gudu kuka bar ni saboda ba ni na haife ku ba. Marasa albarka, ni da gidanku har abada ban yafe muku ba. Tana gama faɗar haka ta fara ƙoƙarin miƙewa. A inna ki haƙuri, ki fara gyara jikinki sai ki tafi. In gyara uwarki Suwaiba, so kike ta fito ta ƙara gana mini wata azabar? Tuntsirewa da dariya a caras ta yi, haba innarmu, yanzu kina ɗoyin zawayi, za ki bi hanya sunan ki sa a zage mu? To shaiɗaniya ƙanwar Iblis, ni kike ma dariya? Ke ma ki jira lokaci da yardar Allah sai an miki yadda aka yi mini. Ja'ira mai siffar muciya. Tana gama faɗar haka ta kwashe gyalenta ta arta a nakare. Shi dai kafin ya shigo ya ga kamar Inna Abi a hanya. Fakin yayi tare da fitowa. Kai tsaye falon ya shige. Su Subi ya gani suna ta faman gyara wurin da Inna Habi ta ɓata. Ni ko a hanyata sai na ga kamar Inna Habi. Ta zo nan ne? E, ita ce. Bayan ya huta nan fa Suwaiba ta fara bashi labarin abin da ya faru. Shi dai kallon ta kawai yake cike da matuƙar mamaki. Salma ce ta shigo da gudu tare da shigewa jikin dadinta. Ganin Salma ya sa su yin shiru domin ita fa har ga Allah tsoron Salma take. Sabi shi kanshi bai son ganin ƙadangaren nan, amma babu yadda zai yi domin ko ya so ya raba ta da shi sai ya ji ya kasa. Haka ya je ya kwantar da Salma da ke rungume da ƙadangarenta. Kasancewar gobe za su koma makaranta, Sahabi da sassafe ya tashi da wuri ya fara shirya ta. Ɗaukar ta ya suka wuce makaranta, in ya aje ta shi kuma ya wuce ofis. Cikin bacci Subi ta rinƙa jiyo murya tamkar ta idon gari. Da gudu ta duro daga saman gado ta yo hanyar waje. Tun kafin ta ƙarasa saukowa ta daka wani mahaukacin tsalle tare da rungume idon gari. Ni Subi idona ne ke min gizo ko kuma da gaske ke ce? Tuntsirewa da dariya idon gari ta yi tare da furta. Ni ce nan, jiya jiyan nan na dawo. Nan suka hau gaisuwar yaushe rabo. Sadi wadda suka fi kira da idon gari aminiyar Subi ce. Idon gari hatsabibiyar yarinya ce domin ita ta sanya Subi ta shiga ƙungiyar asiri tun suna makaranta. Kaf abubuwan da ke faruwa Subi ta kwashe ta sanar da idon gari. Ke yanzu har kina da shugaba amma kike zaune wata yarinya na niyyar sa asirinki ya tonu? Ba za ki gane ba idon gari. Yarinyar nan hatsabibancin ta ya wuce duk inda kike zato. Kin kusan ma wani babban tashin hankali? A'a, sai kin faɗa. To wacce na salwantar da jini mafi mahimmanci a wurina domin ganin bayanta bata mutu ba. Tana nan raye, sai dai shugaba ta rasa gane wanne wuri take. Wata zabura idon gari ta yi, me yake nufi da bata mutu ba? Bayan mu da kanmu muka kashe ta, muka jefar da gawarta.
Ba za ki gane ba. To abin baƙin cikin, hatta abin da ta haifa an ce yana raye. Yau ni Sa'adatu ina ganin tashin hankali. Yanzu duk aikin da muka yi a baya tashi a banza, to ya za mu yi? Nan suka shiga shirya sabon tugu na yadda za su ɓatar da Salma. Bayan an fito su break, tare suka fito hannun su riƙe da na juna. Irin kujerun ƙarfen nan na cikin makaranta suka samu suka zauna suna hira abinsu. Ƙarƙashin wata bishiya suke ta mangwaro. Inuwar matasan yara suka gani kansu. Mina Bukar ce ta yi saurin kamo hannun Salma. Salma, tashi mu bar wajen nan. Nura Mugu da ke tsaye kansu ke cewa suka yi da dariya. Nura Mugu yaro ne mara jin magana, ya gagari duk wasu yara da ke cikin makarantar, kowa tsoronsa yake. Duk yadda Mina ta so ta tayar da Salma su bar wurin, amma fur ita ƙin motsawa ta. Za ki tashi ki ba mu wuri ko sai na gama kanki da bishiyar nan? Maimakon ta tashi sai ma gani ya yi ta kalle shi ta ci gaba da dariya. Kai, yarinyar nan sai ta ji a jikinta sannan. Daga hannu ya yi da niyyar ɗauke Salma da mari, sai dai kafin hannun ya iso jikinta ya sandare. Kururuwa ya shiga yi tare da faɗuwa ƙasa yana birgima. Wani onkul ne da tun ba yanzu ba idon shi na kan Salma da yake mata kallon aljana. Sungumar Nura suka yi tare da nufar asibitin da ke makarantar da shi. Waya Subi ta ɗauka tare da kiran Sahabi. Dama kiran ka ne in ce yau ne zan ɗauko Salma, ba sai ka je ba. Bai kawo komai a zuciyar shi ba ya amince mata. Shewa suka yi tare da tafawa domin burin suna gab da cika. Ganin lokaci ya yi, Subi ta ɗauki kiɗin mota suka fice. Kowane ɗalibi ya shige bus, waɗanda za a zo ɗauka kuma suna gefe suna jira. Abban Mina da abin da ya zame mishi jiki, duk sanda ya zo ɗaukar Mina to bai barin wurin sai an zo ɗaukar Salma. Ya rasa wace irin so yake ma yarinyar, yana jinta a jikin shi tamkar ita ɗin wani sashi ce ta rayuwar shi. Zaune take gidan baya ita da Mina suna ta wasa abinsu, kallon su yake cike da so da ƙaunar yara. Motar su Subi ce ta yi fakin, duba-duba take amma sam bata ga Salma ba. Alhaji Bukar da ya ƙura mata ido tun ɗazu yake son ya gano inda ya taɓa ganinta amma ya kasa. Salma ce ta lura da su Subi da ke ta faman dube-dube. Motar ta buɗe ta fito, "Cuwai ba, ina daɗi na, ko ke za ki ɗauke ni yau?" Idan gari ji te kamar ta make Salma, yanzu Subi take kira kai tsaye, babu batun wata anti. "Eh, ni zan ɗauke ki yau, daɗin ki busy yake." Kasuwa suka yi da Alhaji Bukar, kowannen su ya shige mota. Salma kin shiga gidan baya ta yi domin cewa ta yi daɗin ta a gidan gaba yake aje ta. Idan gari da ke jin tamkar ta shaƙe Salma kuwa ma ya huta, fitowa ta ta koma gidan baya. Tun suna saman titi har suka kai ga nufar gasur kumin jeji, ba gida gaba bare baya. Ƙara nutsawa suka yi cikin jejin. Daga ɓangaren su Michael kuwa, kuɗi babu abin da ba su yi wa mutum, don haka Michael katafaren gida ya siya a garin Ibadan. Gida na shiga tsara. Nan suka sake baje sabuwar rayuwa tamkar babu abin da ke damunsu. David kuwa abin mamaki, tun da suka shigo garin bai ƙara shan jini ba, don haka makarantar yaran Kiristan suka saka shi. Abin da ya ƙara ɗaga musu hankali shine gangar jikin Busari yanzu tana tsallaken kwanaki, kwana 5 kenan rabon da ta yi musu aman kuɗi. Abin da ba sani ba, David ba jini ya bar sha ba, wannan cross ɗin ne ta kaita abu. In ciwon ya taso jinin jikin shi yake sha. Unguwar da suke kowa son su yake saboda barin kuɗin da suke yi wa mutane. Lokaci ɗaya sunan Michael ya fice, in dai za a ƙirga masu kuɗin unguwar to Michael ne na farko. Yau unguwar kowa hankalinsa tashe yake sakamakon gawar ɗayan makwabcin sun Michael da aka tsinta an shanye mata jini. Wannan hankali ya tayar da hankalin su Vanessa, gashi tun safe suke ta neman David sun rasa inda ya shige. Daga ɓangaren su Subi kuwa, yau wa Salma ɗiyar daɗi, yanzu ki jira daɗin ki a nan wurin, yanzu za ki ga ya ƙaraso, mu akwai inda za mu je mu dawo. Ba ta yi musu musu ba sai dariyar ta take. Haka suka tayar da mota suka bar Salma cikin gwasur kumin jeji. Zaune suke saman kujerun falon suna dariyar mugunta domin yau sun rabu da ƙaya cikin hankali kwanci. Yau 'yar banzan yarinyar nan za ta kwana a jeji. Namun dawa su yi kalace da 'yar banza. Ke ni fa tun da na ido biyu da yarinyar nan na ji na tsane ta. Ke ma kenan idon gari. Ina gani da nake rayuwa da ita a cikin gidan nan. Yanzu idan Sahabi ya dawo me zaki ce mishi?
Cewa zan yi ni ban je ɗaukar ta ba, kaina na ji yana min ciwo, na zata ya ji ya ɗauko ta. Ba sai kin yi wannan ƙaryar ba, domin kuwa ga ta mun dawo da ita cikin ƙoshin lafiya. An matuƙar firgice suka jiyo ganin mai wannan magana. Bata sa gani zanƙaleliya ba sa hango ta sai da suka miƙe tsaye tare daga kawunansu. Tunda suke a duniya ba su taɓa ganin mai irin tsahonta ba saboda ta taddo silin ɗin ɗakin. Kanta sunkuye yake, gashin kanta ya rufe mata fuska, ga dogayen ƙafafuwa kamar falwaya. Kurunguwa kenan, baƙar aljana wadda ta taimaki Busari a lokacin da aka tsafa gangar jikin shi, ta taimaki ruhin shi ya zama tamkar aljani. Kurunguwa ki sauko ni, suka tsinto muryar Salma tana faɗa. Ba su ƙara tsinkewa ba sai da suka ga ta zura dogon hannunta bayanta, sai ga Salma an fiddo ta. Ai dole in soke ki Salma, jikina ya fara ɓari, na ƙagu in fara muguntar da na shirya. Sai idan gari haɗewa suka yi wuri ɗaya, jiki na ɓari domin yau sun tabbatar ajalinsu ya ƙaraso. Kamar a mafarki haka ƙofofin ɗakin suka dinga rufe kansu. Ɗakin hargitsewa ya da koke-koke da dariya yana ba da sauti mai rikita ruhin bil'adama. Hannu ƙurunguwa ta miƙe take ta fulu ya sha wuyan Subi tare da dire su gaban ƙurunguwa. Gabanta ta dire su tare da zuro dogon wuyanta ta kawo shi daidai inda suke. Mahaukaciyar dariya take ce da ita, ɗakin girgiza ya hawi tamkar zai kife. Iska mai kama da guguwa ce ta fara kaɗawa cikin falon. Ihun su Subi kaɗai kake jiyowa suna shawagi a sararin samaniya. Sai da kansu ya juye ba sa gane komai, sannan ƙurunguwa ta watso su ƙasa. Tim kake ji ƙarar faɗowarsu. Kafin su ankare ta canja siffa ta koma wani maridin aljani, hannun shi riƙe da wani mulmulallen kulki. Kansu yayo tare da ɗaga kulkin ya fara shimfiɗa musu shi a jiki. Kururuwarsu kaɗai kake jiyowa a cikin falon. Ranar su riga da sun fidda rai da rayuwa domin ilahirin jikinsu tunani suke sun karairaye. Da sun suma haka za ta farfaɗo da su ta ci gaba da jibgarsu. Sai da ta yi musu lilis sannan ta fara magana cikin murya mai firgitarwa. Wannan sharar fage ne, ku saurari na gaba yana nan zuwa. Bat ta ɓace, su idan gari jiki ya yi suntum ya kumbure, ga fuskar ta tamkar an canza mata halitta, idanun sun shishige ciki, ga baki ya kumbure. Subi kan ba a magana domin ƙara idan gari da ita. Da jan jiki suka samu suka zauna da ƙyar. Subi kin cuce ne yanzu domin Allah, kin san haka ɗiyan nan take, kika bari muka aikata mata haka? Rabon ayi aikin gama ai ya gama, ni yanzu damuwa ta ɗaya cewar da ta yi mu saurari na gaba. Ta ƙarasa maganar tare da rankwafawa jikin kujera. Ke dai za ki jira na gaba, ni kam kin ga tafiyata. Sai an jima, ni da gidanki har abada ma dinga haɗuwa a ƙungiya. Tamkar tsohuwa 'yar kimanin shekaru 70 haka idan gari ta ringa tafiya da ƙyar. Duk yadda Subi ta so ta miƙe ta kasa, ga ƙafarta mai ciwon da ta ci tana mata raɗaɗi. Dariyar da ta ji saman kujerar da take kusa da ita ce ta sanya ta zabura tana shirin guduwa. Domin ita a tunanin ta aljana ce ta dawo. Salma ce ke dariyarta tana kallonta. Bata bi ta kanta ba domin ita yanzu ta fita daga duk wata harka da za ta haɗa ta da Salma. Tana nan tala kamar kayan wanki, ta kasa tashi har Sabi ya dawo. Ganin yadda jikinta ya kumbura ya sa shi fara tambayar ta abin da ya faru. Suɓalewa na yi, ka taimaka ka kai ni ɗaki. Shi ya bi ma dariya ya bashi, duk wannan uban kumburin a ce suɓalewa ce, shi ya san akwai abin da ta aikata. An kai kwanaki 2 Subi ba ta iya tafiya, ga karayar ƙafarta da a yanzu ɗingishin ya fi na baya. Daga ɓangaren su Malam Habu kuwa yanzu kam jikin baƙuwa sai godiya, yau da daɗi gobe babu. Abinda Malam Abu ya lura, bakinta yana son furta wata kalma amma ta kasa. Sai dai ta kalle ka tana ƙoƙarin magana amma ta kasa. Sai dai ka ga hawaye na bin fuskarta. Hakan ke nuna tunaninta ya fara dawowa domin yanzu ita da kanta take sallah. Ƙara zage damtse yayi domin har a jikin shi jinta yake tamkar ɗan shi da ya ɓata. Duk wata hidima tata inna suke mata ba tare da ƙosawa ba. Ganin yana da ilimin addini ya sa Alhaji roƙar shi akan ya rinƙa koyar da Mina. Babu musu haka ya rinƙa koyar da ita domin shi tsakanin shi da Alhaji sai godiya.
Ya taimake shi a lokacin da yake matuƙar neman taimako. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ba zai taɓa manta alkhairinsu ba. Ko kaɗan ba sa barin baƙuwa ta fito wajen gidan gudun abin da zai biyo baya. Abin da suka lura da shi shine ba ta da wani buri da ya wuce ta fito farfajiyar gida. Mafi yawan lokuta Inna Hassana lura da ita tana ƙoƙarin fita wajen gida. Daga ɓangaren Subi kuwa, a yau su Subi na da taruwa ƙungiya domin kiran gaggawan da aka yi musu. Ran kowa a matuƙar ɓace yake. Kun janyo mana masifa wadda ta fi ƙarfinmu. A baya na sanar da ke kada ki sake taɓa yarinyar nan, amma biki ji ba. Abin da zan sanar da ke shine ba ke kaɗai ba, yanzu mu kanmu komai namu ya lalace. Ba mu da wani ƙarfi da za mu iya taimakon ki. Duk wata fawa ta mu ta ƙare. Tuba nake shugaba, na yi laifi, a gafarce ni, ba zan kuma ba. Lokaci ya ƙure miki, ki je ki jira lokacin tonuwar asirinki. Mu ma lokacin wulaƙantar mu ya kusa. Tun bayan kammala taro Subi ke cike da damuwa, ko kaɗan babu alamun nadama a tare da ita. Tashi ta yi domin gabatar da ci gaba da shirye-shiryen tabbar ɗan Alhaji da zai dawo daga ƙasar waje sakamakon karatun da ya je. Yana cikin ofis ɗin shi, ayyuka sun sha mishi kai sakamakon wata kwangilar ginin titi da gwamnati ta bashi. Lokacin da ya ja ne ya sanya shi ajiye duk wani abu da yake, ya fisgi motar shi ya yi waje. Yau har Abban Mina ya zo sun wuce, amma ita daɗin ta bai ƙaraso ba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Kura da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.